نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, درسنا 35 ko darasi 35 insha Allah ta'ala a karatun littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam, wallafar Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahmatullahi alaihi. A yanzu muna daren 19 ga watan Sha'ban, hijira tana da shekara 1444, daidai da 10 ga watan uku miladiya 2023. Idan ba manta ba, muna cikin dai babin da yake bayani game da siffar sallah. A yau za mu tashi kan hadithin Abdullahi ibn Abbas, la, hadithin Abu Huraira. Abdulaziz Hada Bagun mazabkaina, mai lamba ta 316 a nuskar da ke gabana. Malai cewa an Abi Huraira ta radiyallahu an, an karɓo daga sahabi Annabi alaihi salatu wassalam wanda shine Abu Huraira, annahu qala, Abu Huraira yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance idza qama ila sala, idan ya tsayi zuwa ga sallah, yukabbiru, yana yin kabbara, hina yaqumu, lokacin da yake tsayuwa. Wato in farkon sallah ne, in ya zo ya tsaye, bayan ya gama tsayuwa ya tabbatu da kyau, to sai ya kabbara. Thumma yukabbiru, sa'an nan sai ya kabbara, hina yarka'u, lokacin da yake sunkuyawa zuwa ruku'i. In ya zo ruku'i, ba yana yin kabbara ba ne a tsaye sannan sai ya yi ruku'i, kuma ba yana tahiya ba ne sai ya kama goyi sannan ya yi kabbara. A'a, yana tsaye zai fara kabbarar, da ya fara kabbarar yana sunkuyawa, yana dukawa, yana kai ga kama guwan shi, yana gama kai ga ruku'i ya gama kabbara. Dukkan sallah haka take, babu wani wuri a cikin sallah inda za a ce shiru za ka yi ba za ka gai ba komai, in banda a jilsatul istiraha, wanda a sunna ba na wani karatu da ake yi a ciki ba. Amma in kana tsaye, in ka zo za ka yi kabbara, kana fara sunkuyawa za ka je ruku'i kake fara kabbara, kana kai cikin ruku'i ka gama kabbara, me zai biyo baya? Sai zikarrai, subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh, ko subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, ko subhana rabbiyal azim. In kana dagowa kana cewa sami'a Allahu liman hamida, kana dagowa kana gama tsayuwa, to ka gama sami'a Allahu liman hamida, sai rabbana wa lakal hamdu tazo, hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mubarakan alayhi kama yuhibbu rabbuna wa yarda, da sauransu. To daga nan kuma kana fara kabbara kana zuwa sujada, kana kai cikin sujada ka gama kabbara, sai mu ya biyo baya? Addu'o'in sujada. To kana sake ɗagowa kana fara kabbara, kana gama zama, to sai kuma addu'o'i na tsakanin sujada guda biyu. To kenan kaga akwai masu kuskure a wannan babin, mutum yana tsaye ce Allahu akbar sannan ya je ruku'i, wannan kuskure ne. Ko zai daga hannu ya yi ruku'i sai ya gama kama guwai sannan ya ce Allahu akbar. Daga cikin malaman fiqh akwai wanda suka zazafa, akwai wanda suka ce baka da masalla. Daga cikin malaman fiqh, wani kauli ne a mazhabata Alhanabila, daga mutum yayi ya faɗaka domin wannan. Yace thumma yukabbiru hina yarka, yana yin ruku'i lokacin da yake kama guwai, lokacin da yake sunkuya zuwa kama guwan shi. Thumma yaqulu, sannan sai ya ce sami'a Allahu liman hamida.
Me ma'anar sami Allahu liman hamida? Ya za mu fassara shi? Ha? Bai ji ba? Wanda bai gode mishi bai jin shi. Allah ya ji wanda ya gode mishi. Haka kace ko? To wanda bai gode mishi ba bai jin shi? Eh, a fassarar wai sami Allahu liman hamida, Allah ya ji wanda ya gode mai. Wanda bai gode mai ba zai yi shi ba? To kenan fassarar za ta ba da ma'anar mummunar ma'ana kenan. Sannan jin kawai ake da buƙata ko karɓa? Karɓa din ne muhim. Shi yasa fi'ili na sami'a za ga wani lokaci ya ta'adda bi nafsihi, wani lokaci ya ta'adda bil lam. Ga wanda suka yi karatun nahwu, fi'ili na sami'a wani lokaci za ga ya ta'addi da kanshi. Qad sami'a Allahu qawlan lati tujadiluka. Ka qad sami'a Allahu qawla, yayi ta'addi da kanshi. To inda yake ɗaukar ma'anar istajaba, karɓa, to sai ya ta'addi da lamun, kamar yadda fi'li na istajaba yake ta'addi da lam. Fastajaba lahum rabbuhum, fastajaba, istajaba lahum, yayi ta'addi bil lam. To haka sami'a in ta kumshi ma'anar istajaba sai ta yi ta'addi da lam, shi yasa ya ce sami'a Allahu liman hamida. Ya huto malam? Yawwa. Ashe kaga sai da ilimin lugha ko? Yawa, duk wanda ya ce ma ai lugha ba addini ba ne, shi ne ba addini ba. Al-lughatu min ad-din. Ba za ka iya taba fahimtar Qur'ani da sunna ba sai kana da ilimin lugha. An fahimci wannan? Mala ya ce Annabi alaihi salatu wassalam ya ce thum Abu Hurairah kai Abu Hurairah ya ce thumma yaqulu, sannan Annabi yake cewa sami'a Allahu liman hamida, Allah ya karɓa ma wanda ya gode mishi. Wani lokaci yake gayin wannan maganar? Hina yarfa'u sulbahu min ar-ruku', lokacin da yake dago bayan shi daga ruku'i. Summa yaqulu, sannan sai ya ce huwa qa'imun, yana tsaye, sai ya ce rabbana wa lakal hamdu, Ubangijinmu dukkan godiya ta tabbata gare ka kai kadai. Lakal hamdu, bai ce rabbana alhamdu laka ba, sai aka gabatar da aljar wal majrur li ifadatil hasri, wato dukkan yabo da godiya gaba ɗaya na Allah ne shi kadai. Shi yasa baka cewa ka dukkan godiya ta tabbata ga wani wanda ba Allah ba. A ga Allah kawai ake cewa dukkan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki. Amma wani daga cikin adam sai dai ka gode mai kan wani abu daga cikin ababen da ya aikata keɓantacce. To ganyen rabbana wa lakal hamd yana da siffofi guda huɗu. Za ka iya cewa Allahumma rabbana wa lakal hamdu. Za ka iya cewa Allahumma rabbana lakal hamdu, sai ka cire wawun. Kana iya cewa rabbana wa lakal hamdu da wawun, ko ka ce rabbana lakal hamdu. Duka guda huɗu sun tabbata a sunnar Annabi alaihi salatu wassalam. Thumma yukabbiru, sannan sai Annabi ya kabbara hina yahwi sajidan, lokacin da yake sunkuyawa yake duka zuwa yin sujada. Thumma yukabbiru, sannan sai ya kabbara hina yarfa'u ra'sahu, lokacin da yake dago kan shi daga sujada. Thumma yukabbiru, sannan ya sake kabbara hina yasjud, lokacin da yake sujada. Thumma yukabbiru, sannan ya sake kabbara hina yarfa'u, lokacin da yake dagowa daga sujadan nan ta biyu. Thumma yaf'alu dhalika fi salati kulliha, sannan sai yayi wannan a cikin sallar shi gaba ɗaya. Gaba ɗayan sallah haka Annabi yake yi alaihi salatu wassalam. Yace wa yukabbiru, kuma Annabi yana kabbara hina yaqumu min ath-thintayn ba'da al-julus. Yakan yi kabbara lokacin da yake tasowa min ath-thintayn, daga raka'o'i biyu, ba'da al-julus, bayan ya zaman tahiya. Kamar idan mutum ya raka'a biyu ai zai zauna. To idan ya zauna yayi tahiya, lokacin da yake tasowa daga zama na biyu, to a lokacin yake fara kabbara, yana miƙewa tsaye ya gama kabbara. Saɓanin ɗaya daga cikin riwayoyi da ta zo a Sunan Abi Dawudu cewa in ya miƙe yake kabbara. To kaga wannan riwaya ce muttafaqun alaiha.
Abin da yake fil Bukhari wa Muslim kun muqaddamun ala ghairihi, muqaddamun ala ghairihi. Shi yasa a talhisin sifatu salatin nabi yana ganin Albani wannan yayi tarjihi na cewa in kai tsaye. To amma a sautiyat din shi akwai inda wannan yayi tarjihi, a sautiyat din shi akwai inda wannan yayi tarjihi. Wa ana abi Hurairah wa ana Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu annahu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi alaihi salatu wassalam ya kasance idza rafa'a ra'sahu min ar-ruku', idan ya dago kanshi daga ruku'i, qala, yakan ce Allahumma rabbana lakal hamdu. Kun ga waccan riwaya rabbana wa lakal hamdu, nan kuma Allahumma rabbana lakal hamdu. To duka hudun kamar yadda na gayi a baya annabi yana yi alayhi salatu wassalam, wanda ya kai ma ka rinka yin duka. Wani lokaci ka ce Allahumma rabbana wa lakal hamdu, wani lokaci Allahumma rabbana lakal hamdu, wani lokaci rabbana wa lakal hamdu, wani lokaci rabbana lakal hamdu. Allah kai kadai ke da dukkan godiya. Mil as-samawati wal ardi, alƙadarin abin da zai cika sammai guda bakwai, wal ardi da ƙasa bakwai, wa mil ma shi'ta, da kuma cikon abin da kaga dama, min shay'in ba'du, na wani abin da ba san ba ƙasa ba. Da wannan malamai suka ce kenan alhamdu la hasra lahu, godiyar Allah ba ta da iyaka, kai ta yi har ka gaji baka kai ƙarshen ta. Ahlas sana'i wal majdi, nan kana iya karanta shi ahlas sana ala al-ikhtisas, ko ka ce Ahlus sana da zimmar cewa me khabar ne na mubtada mahzuf, anta ahlu as-sana'i kenan, wal majdi, Allah kai ne ma'abuci maimaita yabo, ma'ana wanda ya canci a maimaita mai yabo, wal majdi da kuma buwaya. A haqqu ma qala al-abdu, Allah kai ma'ana a haqqu ma qala al-abdu, mafi cancantar abin da bawa ya faɗa, wa kulluna laka abdun, bayan cewa dukkan mu bayi ne gare ka, Allahumma la mani'a lima a'taita. Wannan shine haqqu ma qala al-abdu din. Nan i'rabi bi shi ma ga malamai, in ga dama zaka ce a haqqu ma qala al-abdu shine abin da ya gabata, mafi cancantar abin da bawa ya faɗa shine abin da na karanto a baya, Allahumma rabbana lakal hamdu mil as-samawat wal ard wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du ahla as-sana'i wal majd. To shine a haqqu ma qala al-abdu din. In ga dama haka zaka ce, in ga dama kuma ka ce jumla ce istinafiyya, sabuwar jumla ce, ka ce a haqqu ma qala al-abdu mubtada din kenan, khabar din shine Allahumma la mani'a lima a'taita, sai ya zamanto kulluna laka abdun jumla ce i'tiradiyya. An fahimci wannan? A haqqu ma qala al-abdu, mafi cancantar abin da bawa zai faɗa, wa kulluna laka abdun, bayan dukkan mu Allah bayi ne gare ka. Dukkan abun in kullu man fis samawati wal ard illa ati Rahman abda, duk abin da yake sama ko ƙasa to bawa ne na Allah. Wato duk abin da ba Allah ba to bawa ne, ba abun bauta ba ne, ba Allah ba ne. Allah kadai shine Allah. Allahumma ya Allah, la mani'a, ba wanda ya isa ya hana, lima a'taita, abin da ka bayar, wala mu'tiya, ba wanda ya isa ya bayar da, lima mana'ta, abin da ka hana. Wannan tauhidi in ya zauna a zuciyarka ka huta. Ba wanda ya isa ya ba da abin da Allah ya hana, ba wanda ya isa ya hana abin da Allah ya bayar, shikenan hankalinka ya kwanta. Kai imani da kaddara, ka samu wani abu Allah ne, hukunci ne daga gare shi. Ka rasa wani abu, hukunci ne daga Allah. Kar ka tsaya wani dan adam ya bata ma lokaci, kana tsammanin cewa wani ne ya shiga gabanka. Yau duniya an taba zama ba shiga gaba, ko a sallah sai wani ya shiga gabanka. Kana sahu na biyu, wani yana sahu na gaba. In sahu na gaba kake ma, liman na gaban, liman din mataran zai zama masa buki, sai wani ya shiga gaban shi. Rayuwa haka take, dole kana gaban wani, wani yana gabanka, haka rayuwar take. In baka fahimci wannan mutu ba za ka taba gode ma Allah ba. Idan kana tahiya bisa ɗan moto, kana ganin shekaru aru aru har yanzu baka kai ga mota ba, wanda kuka yi karatu tare ko kun fara kasuwanci, sun yi gidaje, sun yi mota, to ka dubi ƙasan ka, wani ko ƙafa tahiya bai da, ba wai abun hawa ba, Ƙafafun biyu ma shi bai da, rairahe yake yana tahiya. To idan kai baka gode ma Allah ba, to shi kuma me zai ce kenan? An fahimci wannan? Shi yasa duk ko rashin lahiya ko tsani kake ciki, in kaga kana cikin bala'i, in kaga na wani, wallahi zaka manta naka. Yanzu cikin ka yana dan mirɗa, kana dan abin nan, ka ce bari ka zo likita, sai ka isko wani sai an ɗago shi a kwarara mai ruwa, sai ka ce ciwon naka ya ɓace, saboda mai kaga wanda yake gaba da kai. Wala yanfa'u dhal jadd minkal jadd, ma'abuci buwaya ko ƙarhi, ƙarhin shi da buwayarsu ba su unhwanar shi a wajenka. Ma'ana la yanfa'u dhal jadd minkal jadd, nan minka bi ma'ana indaka. Mai buwaya wanda yake gani yana da izza ko yana da ƙarhi ko yana da ɗaukaka ko yana da wadata ko yana da buwaya, duk wannan abun ba zai unhwane shi ba a wajen Allah sai in yayi imani da aiki na ƙwarai. Allah ba ruwan shi da kai ɗan ƙasa kaza ne, ko launin ka kaza ne, ko yaran ka kaza ne. Wa man batta'a bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu. Duk wanda aikinka ya maida ka baya, ba kai ƙoƙari ba, ka tsaya can baya a babin aiki, to dangantakar ka da zaman ka dan wane bai, wannan bai tunkuɗa ka ka zamanto ka shiga gaba. Fa idza nufiqa fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wa la yatasaalu. Dangantaka ma manta da ita ke gobe kiyama, manta da ita ke gobe kiyama. Abinda zai unwane ka shine al'amalu salih, al-iman wal amalu salih. Idan da ana tinƙaho da dangantaka, ni dan wane ne ko mu ne masu kaza, da su Abu Lahab sun kowa bugun ƙirji, dan shi ammin annabi ne, kuma baba annabi ne alaihi salatu wassalam. Amma sura su kutum da guda aka saukar a Qur'ani ana tsine mai albarka, ana karanta ta har tashin kiyama. Kullum sai ka karanta, in dai kana soke Qur'ani kullum, ko alal aqalla in dai mai karatun Qur'ani sai ya karanta ta. Alhali cewa su ne manyan gari, ga kuɗi ga dukiya. Har a Qur'ani sai da Allah ya tabbatar da yana da dukiyar da kuɗi. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba, dukiyar shi da 'ya'yan shi ba su unhane shi ba. Da haka ba ruwan Allah da kuɗinka, ba ruwan Allah da launinka ko yaranka. Inna Allah la yanzur ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzur ila qulubikum wa a'malikum. Allah bai kallon gangar jikinka ko surarka, zuciya, aiki su Allah yake kallo. Inna akramakum indallahi atqakum. Mafi karamci a wajen Allah da fifiko a cikin mutane shine wanda ya kowa jin tsoron Allah. Baka da tsoron Allah, kai da banza duk ɗai. Dabba sai ta hika in baka da imani da tsoron Allah. Amma in kana da imani da tsoron Allah, in a hangen mutane kai kai kowa zama kaskantacce, to a wajen Allah irin ka guda ya fi dukkan duniya da abin da ke cikinta. Wannan shine ma'auni, ba wai abun duniya ba ne ma'auni. Malai ce rawahu Muslimun, al-Imam Muslim ya rawaito wannan. Wa ibn Abbas radiyallahu anhuma. Shi yasa ku ga wani daga cikin kahirai lokacin da ya ma Allah tinƙaho da dukiya da kuma yawan ‘ya'ya, mi Allah ya gai kai cikin Qur'ani? Wani ne ya mai aiki ya ce ba ni kuɗi na, ya ce ba zan bayar ba. Ya ce to shi kenan za mu haɗu kiyama. Ya ce kiyama ma in muka taso, yadda nake da kuɗi da dukiya da ‘ya'ya da su zan taso, kai ma yadda kake matsiyaci haka za ka taso. Shi ne Allah ya ce a fara'aita allazi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada. Allah ya ce attala al ghaiba am ittakhadha inda ar-rahmani ahda kalla sanaktubu ma yaqulu wa namuddu lahu min al'azabi madda wa narithuhu ma yaqulu wa ya'tina farda. Allah ya ce ba ga wannan mutumin da ya kangare ba, ya ce ko a lahira za a bashi dukiya da kuɗi, za a bashi 'ya'ya. Allah ya ce ya leƙo gaibu ne, ya ga abin da zai faru a lahira, ko yarjejeniya muka yi da shi, alkawali aka ɗauka da shi, duk wannan bai faru ba. Allah ya ce kuma za mu rubuta abin da ya faɗa, kuma za mu yulwanta mishi, mu faɗaɗa mishi azaba gobe kiyama, kuma dukiyar da yake tinƙaho da ita za mu gaje ta, kuma shi kaɗai zai zo muna matsiyaci bai da komai. To kaga me kare ka kuma? Me ƙaryar ka? Babu. Shi yasa a nan duniya karkare na mutane dan kaga Allah ya baka matsayi, matsayi na ilimi, matsayi na sarauta, matsayi na arziki, karkare da mutane. Abun ban mamakin shi ne talakan da ka hirenawa a nan duniya su ne gatan kama in ka mutu. Ku auna ku gani galibi yanzu da Allah in mutum ya mutu, motar da aka saka gawar shi galibi su ake shiga ciki?
Talakawa. Waɗannan masu kuɗin waɗanda za su zo jana'izar ka, kowa yana cikin motar shi yana sha. ‘Yan rakiya ne, ba ruwansu da kai. Ba wanda zai ce kai wani abokina ne, bari in ta cikin climatiseur ɗina in shiga mota. Talakawan nan da gare suke shiga. In an zo saka kabari ma, duk wani mai wata horar gezner ko ta horar ganila ko ta horar abin da baya suke koma. Talakawan nan su za su zura ka a kabari, su za su sa ma ƙasa. Sai an zo sai ka ga manyan sun ɗan fara karɓan ɗan helu suna ɗan tura. In suka zo za ga gehe suke koma. Sai an zo ana ɗan tura ƙasa, sannan wani ma ba mamaki tura ƙasan na bakin ciki ne, ya ce mun danne ka, dama mun gaji da kai. Duk wannan gatar talaka ke maka ita. Amma za ka kumta da ba wanda suka rena kamar talaka. Malam ya ci gaba da cewa rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisi. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, an karbo daga Abdullahi dan Abbas, annahu qala, Abdullahi ibn Abbas yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa umirtu an asjuda, an mini umurni in yi sujada, ala sab'ati a'zumin, akan kashi ko akan gaɓoɓi guda bakwai, kamar yadda yake a waɗansu riwayoyin. Alal jabhati, akan goshi, wa ashara biyadihi ila anfihi, kuma ya nuni da ɗan yatsan shi zuwa ga hancin shi, cewa hanci na ciki. Da haka idan mutum ya zo sujada, ku kula da kyau, na daga cikin kurakuran da mutane suke, wani za ga goshin kawai yake ɗora a ƙasa banda hanci. Alhali akwai hadisai sahihai, karanta takhrijin sa Irwaul Ghalil da Tamamul Minna, hadisi sahihi ya tabbatar da cewa me in ka zo za ka yi sujada za ka manna hancin ka ga ƙasa. Bal akwai riwayar da duk da wasu malamai suna maganganu a kanta cewa duk wanda hancin shi bai taɓa ƙasa ba to baya da sallah. An fahimci wannan? Don ku lura, a duk jikin ɗan adam ba inda adda daraja kamar huska. To a cikin sujada ƙarshen ƙasƙantar da kai shine ka durƙusa ka aza hancinka da goshi, ka manna su ga ƙasa saboda Allah, saboda nan baka da wani girma, alhorma kake nema. An fahimci wannan? Da haka wani lokaci zaka mutu ya zo sujada yana gaggamewa. Waye kake gaggamewa? Waye kake nuna ma kai kana son tsafta, baka son ka buɗe? Allah ne zaka gwada ma tuhon da kake kuri da su ko ma menene kake kuri da shi, waye baka shi? To da haka gaban Allah ba a nuna isa, gaban Allah maraicewa ake, ka nuna kai ba kowa ba ne, ba komai ba ne, alhurma kake nema, a tausaya ma, kada a yi watsi da kai. To a lokacin za ka samu daraja. Amma in ka nuna ma Allah izza da buwaya, to sai ya karya ka. In kana da inda za ka kai ƙarar sai ka kai. An fahimci wannan? Wal yadaini, kuma in za ka yi sujada, za ka yi sujada kan tayin hannaye guda biyu. Wato baka zuwa ka yi sujada ka ɗage tayin hannayenka ka ɗauke su. An fahimta? Ya ce wa rukbataini, da guwai guda biyu, gwiwarka guda biyu cikin sujada su ma kana kafa su. Wa atrafil qadamaini, da 'yan yatsun ƙafafunka, 'yan yatsun ƙafafunka. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun yi ittifaqi kan rawaito wannan hadisi ne. To a nan kun ga annabi cewa umirtu alaihi salatu wassalam, an mini umarni. Ka'idar malaman usulul fiqhi shine duk umarni na nassi, Qur'ani ko sunna, mahmulun ala wujub, za a ɗauke shi kan wajibci ne, sai an samu dalilin da zai cewa wannan ba wajibi ba ne, mustahabbi ne. Wanda a gaskiyar lamari babu wani nassin da ya nuna sujada kan waɗannan ababen ba wajibi ba ne. Kaga saɓanin Malikiya, su da yawa daga cikin su kan kawo wannan ne a babin me al-mustahabbat, wanda wannan ba babi ba ne mustahabbai. Idan mutum ya bar waɗannan gaɓoɓi bai sujada da su ba, ko bai yi sujada da ɗaya ba daga cikinsu da gangan, to bai da sallah. Wannan shine gaskiyar magana. Sannan wannan hadisin da shi waɗansu malamai suka fassara waccan ayar ta wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada, cewa wa annal masajida lillah, gaɓoɓin nan guda bakwai na sujada na Allah ne, fala tad'u ma'a Allahi ahada, kada ka bauta ma wani Allah da waɗannan gaɓoɓi guda bakwai. Shi yasa yi ma wani Allah sujada shirka ne. La tasjudu lishamsi wala lil qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun.
Kun ga me yasa ya ce in kuntum iyyahu ta'budun? Saboda sujada ibada ce, ba a yi ma wani Allah sujada. To haka ba sujada ba, duk wani abun da zai nuna kaskantar da kai, ko da a babin gaisuwa ne, na sunkuyar da wata gaba daga cikin gabobin nan guda bakwai, to baya halatta. Mutum ya zo zai baka hannu sai ya dan lankwaso, haramun ne. Ko mutum ya dan sunkuyo da kai in zai gaishe ka, haramun ne. To ballantana durƙuso, ballantana sujada. Waɗannan haƙƙi ne na Allah kawai, haƙƙi ne na Allah kaɗai. Don kun san musulunci a tsarin shi sai da ya tsara muna hatta gaisuwa yadda ake yi. Ya zo a hadisin Tirmidhi wanda daga Anas ibn Malik aka tambaya Annabi alaihi salatu wassalam, ɗaya daga cikin mu idan ya haɗu da ɗan uwan shi yana so su gaisa, zai ɗan sunkuya mai? Annabi ya ce la, babu zancen sunkuyawa, sai dai ka bashi hannu, musafaha. Wannan shi ne akwai a musulunci. Kun zo kun haɗu ku da mutum, ka bashi hannu ku gaisa. Haka ya tabbata da isnadi sahihi, Anas ibn Malik yake cewa sahabbai sun kasance, magabata sun kasance, idan suka dawo daga balaguro suna mu'anaka. Ka hito daga balaguro sai ku rungumi juna, kai da abokanka da makusantanka da sauransu, ya halatta ku rungumi juna. Amma wannan salaf galibi suna shi daga ina? In sun dawo daga balaguro, in sun dawo daga balaguro. Amma waɗansu ababe na al'adu da ake samu ga mutane wanda shari'a ba ta yarda da su, kamar durƙuso, za ga mutum ya ce wai in matar shi ta aje kwano tsaye to wai hitsararra ce, ba ta da ladabi, ba ta da biyayya. Alhali za ta iya durƙusa ta aje ma abincin kuma ta shuka matsiya. Ba daga nan ba take. Shi girmama mutum da ganin mutuncin shi da yi mai ladabi a zuciya ne yake. In mutum ya zo yana maka maganganu ya bayyana cikin ayyukan da yake ya bayyana, amma kadai dan mutum bai maka durƙuso wannan bai nuna bai da girmama. Haka abin da turawa suka shigo ma musulmai da shi a cikin rayuwarsu, an zo ana tsayar da drapo a ce kowa ya tsaya tsak, wallahi haramun ne, musulunci bai da shi ba. Kowa ya kame ana tsayar da drapo, la ya juz, wallahi haramun ne, baya halatta. Wanda ya yi wannan muni, kaga manyan mutane, shugabannin ƙasa ko makamantansu, mutum zai tsaya ba mamaki ya sara mu drapo, ba mamaki ya sunkuya mu drapo. Ina ka samu wannan a musulunci? Alhali ba a lankwasa ma wani Allah. La ya juzu, baya halatta. Shi yasa ni ba na tsaya mu drapo, tunda ita ma in ta gani ba ta tsayawa, kowa ya harkar shi. An fahimci haka? Yawa, ba ni tsaya wallahi. Shi yasa inda ake dora ta ban matsowa, dan ba za a ce in tsaya ba in tsaya. Saboda me? Ba zan ma da'a ko kai dan gidan wane in saba ma Allah ba. Ba za ta yi ba, ba za ta yi ba. Drapo tana da kima da muhimmanci a musulunci, amma baya daga cikin kimar da musulunci ya bata a tsaya mata sak. Kamar na zo ina sallah in tsinkame, in ina zaune sai na tashi. Ina wannan wahala? Kawai bature ya dora maka wahala, kai ma dan kana wahalalle ke taimai biyayya da da'a. Allah bai dora ma, annabi bai dora ma ba. Haka idan mutum ya zo a ce wai wani babba ya shigo, kowa ya miƙe. To ga yamin babban da ya kusa ga annabi, ba wai ya kai shi, wanda ya kusa, babu. Anas ibn Malik ya ce idan annabi ya shigo alaihi salatu wassalam, ba wanda yake tashi, kuma yana kyamar ma a tashi. Kuma ya ce duk wanda yake son in ya shigo jama'a su tashi, to annabi ya ce ka kama kujerar ka ta jahannama tun da gingin wuri. In dai in ka zo kana so kowa ya miƙe, to ka kama kujerar ka ta jahannama, saboda kai dan wuta ne. Da haka ko da Allah ya baka wani matsayi wanda in ka zo ana tashi, wallahi ka hana su, in ba haka za su kai ka su baro ka. Saboda na daga cikin tsiyar wannan girman kai yake samu. Kana préfet ko kana maire ko kana juge ko kana kaza, da ka zo a ce kotu kowa ya miƙe, ce matsiyata duk su zauna, kar su halaka ka wallahi. Ce baka yarda ba, saboda annabi ya hana alaihi salatu wasalam, shari'a bata yarda ba. Balle ƙaramin alhaki yan uwan mu mushanni, wai ka shigo kawai sai ga wai yara na ta miƙewa, wai za su gaishe ka. Annabi alaihi salatu wasalam ya nuna ba a yi ma mutum biyayya kan sabon Allah, ba a yi. Innama ta'atu fil ma'ruf, ana ba mutum biyayya ne cikin abin da yake alheri. Kai ba kai ka halittan ba, ba kai ka busa min rai ba, ba iskan ka nake shaƙa ba, ba kai ka ƙirƙiro ruwan da nake sha ba, akan mi zan saba ma Allah saboda kai? Kai naka daban, in yi na mai in yi nawa daban ta.
Sassauci da mutane suke game da addini shi yasa ababe da yawa suka kasa gyaruwa. Ababe da yawa suka kasa gyaruwa. Mutum zai zo da matar shi likita, ga mata ga maza, sai a ce wai namiji ne ke gadi. Su yi mata allura, maimakon ya san akwai mace kira sai ce a wai ta ka hannunta. Akan mi za ta baka hannunka? Akan mi za ta baka hannunta? Kuma kullum haka muke ta zama lalura ne, haka al'umma muke cewa kullum lalura ne. Ka zo shiga mota haɗa ka da mace a ce lalura. A zo lokacin azumi yayi a ce ana ɗaukar soja za a yi formation a ce lalura. Komai lalura, komai muna ta bari addini na lalacewa da sunan mai lalura, da sunan lalura. Alhali mutum da ka taɓa mai inda bai so, to za ka ji ya motsa. Yanzu duk wani ɓangare na ma'aikata da gobe gwamnati ta yi sanarwar cewa za mu rage musu albashi, banda kamin rana ta faɗi za ka shi martanin su, saboda an taɓa musu me. Ko ku fahimta, kowa yana da iyakar da bai so a taɓa. To mu iyakar mu ta farko ita ce addini. Duk abin da ya shahi addini kar ka da ka taɓa babu shi, musamman babin tauhidi da aƙida, ba daga kafa, ba sani ba sabo. An fahimci wannan? Ba wani sassau, duk abin da Allah ya haramta wallahi ba zan masu sauci kai ba. Kar ma ka matso. Shi yasa kuga akwai ababen da tun a farko ma ban shiga, saboda na san yi haɗuwa da matsala, sai in ce bani. Ko da za a samu sai in ce ban yi, ban son kuɗin, ku riƙe abunku. Saboda me? In aka zo ka haɗu da mutum ya nemi ka saba ma Allah ka kiya, shi ganin zai yi ka rena shi. To kaddara na rena ka ne, da in rena ka da in rena Allah wanne himin sauƙi? An fahimci wannan? Yawwa. Kuma wallahi ba da wasa ba ne. Ko taro da muke zuwa, ku tambayi wanda suke halarta a gabansu, ba wani shugaban da zai shigo in tashi miƙewa, babu shi. Da haka ka gayyace ni taro, in dai baka son ka ce ka gayyato manya na ki tashi, to kar ka gayyace ni, dan wallahi ba zan tashi ba. Kuma an saba yin wannan a taro, za a zo ga manya in ki tashi, in na zo zan yi magana kuma zan yi jawabi in ce kar ka ga ban tashi ka asa na rena kai ne, a'a, wanda hika girma ne ne ma biyayya. Amma lokaci abun bakin ciki zaka isko an gayyato malamai, za ga duk sun cika kujeru, wai kawai sarki ya shigo ko wani kowa ya miƙe, wai yana jin nauyi, wai jama'an nan ba fahimta suke yi ba, daga baya mun yi bayani. Aikin banza, aikin yohi. Za ka je ka saba ma Allah, daga baya ka ce kai waye za ka yi ma bayanin? Wani uzuri gare ka kan sabon Allah? Babu shi. Amma abin da shari'a ba ta hana ba, idan mutum ya shigo ka tarbe shi. Annabi yana yin wannan alaihi salatu wassalam. Fatima duk da cewa yar shi ce tana da girma, hatta aihi Alhassan da Hussein, idan ta shigo, tana shigo annabi yake tashi ya tarbe ta, ya jawo ta, ya zo ya zaunar da ita inda yake zama. Wannan ba hana ba. Kayi bako yana shigowa gida ka tashi ka tarbe shi, wannan duk ba hana ba. Amma ka miƙe sak sai daga baya sai ka zauna, to wannan an saba ma Allah, za ka yi bayani kiyama. Wa an ibn Buhaina radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu wassalam ya kasance idza salla, idan yana salla, farraja baina yadayhi, yana budewa tsakanin hannayen shi. Wato in yayi sujada, gwiwar hannun shi sukurwa bai haɗe ta da haƙarƙarin shi a wazun shi, bai haɗe su, budewa yake. An fahimci wannan? Hatta yabduwa bayadu ibtaihi. In kana bayan shi, in yayi sujada yadda yake buɗe hannu, zaka tsinkai hamatan, horin hamatan shi alaihi salatu wassalam. Wato misali da a ce bai da riga mai irin hannu haka, to in ya buɗe zaka tsinkai. Amma in cikin sahu ne, kaga zaka iya cutar da mutane ko? To kada ka matse gaba ɗaya, amma ka ɗan buɗa ta yadda ba za ka cutar da wani ba, kuma ba za ka haɗa hannayenka da haƙarƙari ba. Na'am.
Malam mu yi wo dai kan avion bora. Ton ni si yadda mai gida ma jirbi.
To.
Kum da ka mo dol ka dutu.
To.
To so mata no.
A so arno bai fatten karan gudu.
Ko man ka ga mera.
Rishin halacci wala shari'a bai halatta ba. Rishin halacci wa shari'a bai halatta ba. Kuma abun bakin cikin shi da irin waɗannan ababen da shi mai gidan mutum da kai duk musulmai ne. Amma in ya ga baka yi abin da yanzu misali, bari in ba ku waɗansu misalai. Akwai a ayyukan da a ka'idar su shugabanka in zaka bashi abu baka bashi da hannun dama. Ba wai a nan nake ci, a nan ƙasar nake ce maka. Akwai in shugaba in zaka bashi wani abu baka bashi da hannun dama, sai dai ka bashi da hannun hagu. Yanzu wannan a musulunci me hukuncin shi?
Haramun ne. Shi mai gidan da zaka miƙa ma musulmi ne, kai da zaka miƙa mai mine ne? Musulmi ne. Amma wani ɗebabben bature tun kamin mulkin mallaka ko bayan mulkin mallaka ya saka wannan ka'idar, kuma an bar ta ci gaba da aiki. Kuma in ka zo ka saba ma wannan, sai ce ka mai rishin ladabi. Ya manta shi da yake son sai ka yi, yana son ya sa kai kuma kai ma Allah rishin ladabi ne. An fahimci wannan? Shi yasa a wani lokaci za ka ga waɗansu lamurran wanda suke samun kansu a aikin gwamnati cikin waɗansu abu, za ka mutu ya shiga kunci. Misali gemu, a ce sai ka aske. Akwai wanda formation ya je Sudan, ya je formation ya dawo, yana dawa da ya shigo ya sallama, mai gida ya ce formation din bai ba. Sallama a nan ina soja, ina sallama? Formation din bai ba. Abin da ka koyo Sudan kenan. To kaga yanzu dan Allah waɗannan ababen na daga cikin ababen da ke ingiza masu haramta aikin gwamnati, masu haramta boko. Waɗannan abubuwan na daga cikin ababen da ke ingiza suna waɗannan maganganu. Kullum abin da muke cewa mutane, idan ya zamanto kuna al'umma musulmai, waɗansu abubuwa suka zo muku, to sai ku auna su. Wanne ya dace da al'adar ku sai ku bar shi, wanne ya dace da addinin ku sai ku bar shi, wanne ya saba ma al'adar ku da addini sai ku cire, sai ku cire. Yanzu ɗauki ka'idar biro, galibi mutane sun zo a biro bubbuga suke, su ce kwakwakwa, a ce wi shigo. Da shi wanda ka kwankwasa ma biron da kai da kake kwankwasa duk musulmai kuke. Waye ya ce ba za ka yi sallama ba? Amma mutane saboda mun gamsu da turanci ne 100%. Shi ko duk wanda kake koyo da shi ka yadda da ya hika ne. Musulmi ya ji cewa shi tauyayye ne, yana ƙasa ga banasari, yana ƙasa ga wanda ba musulmi ba, ba ƙasƙanci ne gare ka ba? Ƙasƙanci ne. Da haka matsalolin nan kamata ne kawai mutane su haƙura su gyara su. Ko ba a gyara ba, inda kai ke jagoranci, to waɗannan ababen duk ka canza su. Ka ce duk kana mai za a baka abu, ka ce duk wanda ya zo kai bani da hauni, ka bani da dama, musulmi kake, musulmi nake, ba wanda zai hana ka. An fahimta? Yawwa. In kuma ka rasa yadda za ka yi, babin lalura za ka shiga, to sai ka shige babin lalura ko? Ban yi ba?
Addu'a ta buɗe taro ita ma.
Eh, ka kamar yanzu inda mutanenmu suke bani mamaki. Yanzu da an zo ana magana sai ka mutum ya ce a Niger pays ce laïque, laïcité ce, akwai fasluddin anid daula, addini daban, mulki daban. In mutum wani abu na faruwa ka ce kaza haramun ne, sai ce a wannan tahiyar da ake ta tsarin gwamnati, gwamnati ba a ce musulunci za a yi ba. Amma kuma sai a zo taro sai a ce malamai ku yi muna addu'a. Tun da ka ce babu addini, babu alaka tsakanin mulki da addini, to me ya ka zancen ka ce malamai su yi maka addu'a? Abun bakin cikin wani lokaci taron da ya kumshi sabon Allah shi za a kiran yi wani galabaitaccen malami ka yana addu'a. An zo za a ouverture ɗin kokowa, sai ga an zo an yi mai malamai sun yi addu'a, inda a nan babu ko shakku za a yi shirka. Shirka a bayyane take, da layu da guru da kwalho da kwarho da me duka za a bayyanar da su. Amma kun malami ya zo ya ce to Allah ya sa a fara lahiya, Allah ya sa a ƙare lahiya. Dan Allah yanzu wannan ya cancanci a kira shi malami? To ashe wannan haka za a zo irin tarukan da za ka ga malami ya gama addu'a sai a kira 'yan mata a ce su yi rawar gargajiya. Duk ana yin wannan, duk ana yin wannan. Me yasa? Saboda malaman sun kaskantar da kansu. To kaddara ko abin da za a yi halattacce ne, ina aka samu in aka zo taro a ce a buɗe da addu'a? Ina aka samu wannan a musulunci? Ka je ka tambayi duk wani malami da zaka tambaya, ce ya kawo maka hadisi inda annabi ya ce in an zo za a yi taro a buɗe da addu'a. Wallahi har ya mutu ba zai iya kama shi ba. Abin da ya tabbata a musulunci, in ka zo za a yi taro, shugaban taro ko wanda zai fara bayani a taro to yayi khutbatul haja. Kai inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu zuwa ƙarshe. In baka iya wannan ba, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasul, duk abin da zaka yi na nuna godiya ga Allah da kuma yi ma annabi salati, to sai ka fara. An fahimta? Mun taɓa zuwa wani taro, aka ce in buɗe da addu'a, nace ina, nace ni ban ga wannan a karatu ba. Aka ce a to ko kai baka gani ba, Tunda mu muna so. Na ce a'a, ban yin abin da aƙida ta bata yarda da shi ba. To me ya kamata a yi? Na ce kai da zaka buɗe taro ka yi khutbatul hajja. Ce to ai ban iya ba. Na ce to kuma kai karatun boko ai, shi ya kai kai ko bai karatun boko ba, zaka shi yana kwala horon shi kamar dan Senghor. Horon shi lahiyayyen turanci yake kwala, amma wai bai iya khutbatul haja ba. To na hana ka iya? Yace da haka ba zan yi ba. To abin bakin cikin shine wani malami yana zaune sai ce min kawai kai a huce wurin, mutanen nan ba za su gane ba. Na ce to idan ne aka wuce wurin, yaushe za su gane? An fahimci wannan? To daga lokacin sai na samu lahiya. Da mun zo taro da shi sai ce to a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ce da dama dama dai har yanzu dama dama kibiya a ido. Sannan kaga ita ma a'udhu billahi ba ce in an zo za a buɗe taro kai a'udhu billahi ba, ita ma wata matsalar ce har yanzu. Wajen buɗe taro hamdala ake buɗe taro da shi, wajen karatun qur'ani kake a'udhu billahi minash shaitanir rajim, zaka rubuta takarda sai kai bismillah. To waɗannan ababen suna son gyara ne. Kuma wallahi da yawa daga cikin jagororin al'umma da shugabanni ba su son gyara ba ne, waɗansu su ba su fahimta ba ne. To amma malamai waɗanda suke masu matattar aƙida kullum sai su yi ta nuna musu cewa ai lalura ce, ai lalura ce. Ka san dai malamin da aka zo yin kokowa yayi addu'a ya ce Allah sa a fara lahiya a ƙare lahiya, wata fatawa zaka tambaye shi ce ma haramci. Ga inda mafi munin zunubin da Allah yake kyama shine shirka, ita za a yi, ya ce Allah ya sa a fara lahiya, Allah ya sa a ƙare lahiya. To irin wannan ya zaka yi da shi? Ballantana buɗe taro da addu'a din karan kanshi biɗa ne, shi karan kanshi bai da asali a musulunci. Karatun yau ba daɗi ko? Yawwa. Ha? Motar nan motar ta ɗauko ko? To kowa ya haƙura a huce wannan tasha. Wa anil Bara ibn Azib radiyallahu anhu annahu qala, al Bara ibn Azib yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa idza sajadta, in dai ka zo za ka yi sujada, to fa da kaffaika, ka ɗora tahin hannuwanka kan ƙasa, warfa mirfaqaika, su kuma gwiwar hannunka, karan hannunka sai ka ɗage su. Kamar yadda ya gabata hadisan bai cewa ba a shinhiɗa hannaye a cikin sujada. Yace rawahu Muslim, al-Imam Muslim ya rawaito. Wa an Wa'il ibn Hujr radiyallahu an, an karɓo daga Wa'il dan Hujr, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, cewa annabi alaihi salatu wassalam kana idza raka'a, ya kasance idan ya zo yana ruku'i, farraja baina asabi'ihi, yana buɗe ‘yan yatsun shi. Wato in ya zo ruku'i bai game ‘yan yatsu, buɗe su yake. Kamar yadda muka gai za ka baje ‘yan yatsunka sai ka kama gwiwarka, ba ka mace su haka ka dunkule su dukkansu kowanne ya mannu ga ɗaya ka ɗora kan gwiwa. A za ka buɗe su ne ta yadda in ka buɗe ƙwariyar gwiwar za ka shi ka riƙe ta da kyau. An fahimci wannan? Ya ce amma wa idza sajada dhamma asabi'ahu, amma idan ya sujada to cikin sujada bai baje in yatsun shi haka, a'a game su yake, sai ya zama to in ya gama su dukkan, in ya game su duka za su miƙe su kalli alƙibla. To shi da abin da yake nuhi. Malai ce rawahu al-Hakim, al-Imam al-Hakim ya rawaito wannan hadisi. Yace wa ana Aisha radiyallahu anha, an karbo daga Aisha Allah ya kara mata yarda, annaha qalat, tace ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, na ga annabi alaihi salatu wassalam yusalli mutarabbi'an, yakan zauna zaman harɗe, kamar irin wannan zaman da malam Akilu yake. Zaman harɗe shine ka sa ƙawon su saba ma juna, irin wanda ake cewa zaman malaman zaure. Galibi malamai da ke karantarwa a zaure irin wannan zaman suke. Yana da wani suna da ba harɗe ba? Ha? Tamagela? Ka wannan buzanci ne. Da tijo ba buzanci ba ne? Tamagela ko? Yawwa, buzanci ne wannan. Kuma ta a to ba adara ai buzu ne dama mala. Adarawa buzaye ne, kin sun ke ƴan uwanmu buzaye ne, amma daga cikin su suke. Ha? Tamagela? A kai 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 kai. Ba arauci ba ne. Ha? Tamatela. Kuya kuke cewa da Hausa? Tamatela. Kai wannan buzanci ne. Da kana jin kalmar za ka yi. Ban ma taɓa jin ta bani in ba yau ba. Ina Shafi'u?
Ko ya ita haka kuke cewa kuma? Ku tsaya mu ji Katsinawa sun ce su masu gidajen gobara ne. Ya kuke cewa? Kun saba ma gobara ko ba ku da masu suna ku? Ina na fiyo? Ta makela? A uzu billahi. A to ina ganin ba adara kaɗai ba ne. To shi kenan, ta makela ɗin mu je mu yi irin na Ibn Jarir at-Tabari. Ibn Jarir at-Tabari, lokacin da malamai suka tattauna shin wai cikin Qur'ani akwai wani yare wanda ba Larabci bai, ce sam, duk abin da ka gani a Qur'ani Larabci ne. Aka yi ce ina? In ka karanta muqaddimar abin nan sahih, muqaddimar tafsirin shi, za ga ya tattauna wannan matsala. Sam Ibn Jarir ce Allah ne ce inna anzalnahu qur'anan arabiyyan. Aka ce galibi, ya ce injuwa ina ka samu cewa galibi ne? Ya ce to duk abin da za ka samu cikin ƙur'ani Larabci ne. To sai a kawo ta kalma a ce wannan Farisiya ce, sai ce a'a, ittifaki dai aka yi a kanta. Farisawa na gayi, Laraba na gayi. In ka ce Farisanci ne ba Larabci ba, kuskure ne. In ka ce Larabci ne ba Farisanci, kuskure. Sai ka ce ittifaki aka yi. To wannan ma mu ce ittifaki aka yi kenan ko? Ibn Jarir bai daga ce kamar irin su jahannam, wani wasu malamai sukan ce asalin shi ba Larabci ba ne, ko kuma irin sunaye wanda za ka samu na ajamawa, Ismail, Yusuf, Ibrahim da sauransu, za ka sunaye ne na ajam, sunaye ne na ajamawa. Wannan matsala ce dai, matsala ce wadda malaman tafsiri suke tattauna. To irin wannan zaman Annabi yakan yi shi alaihi salatu wassalam idan ya zo yana sallah baya da lahiya, ko misali ya zo yana sallah ta abin nan ta nafila, in yana yi a zaune, yana irin wannan zama. To kaga da yawa cikin mutane suna sallah zaune ba haka suke yi ba. Ha, to yana daga cikin sunna kai wannan zama din. Rawahu Nasa'i, al-Imam an-Nasa'i ya rawaito shi, wa ibn Khuzaima, Ibn Khuzaima ya ingantar da shi. To yana ganin mu kwana ana. Na'am.